Labarai da ɗumi-ɗuminsa da suke fitowa kai tsaye. Gwamnan babban bankin ƙasar ta Najeriya wato CBN, Godwin Emefiele, ya saki zazzafan saƙo akan cewa dai a ci gaba da karɓar ₦1,000 da kuma ₦500 a bisa shawaran da suka sake yi. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasir El-Rufa'i, shi dai tuni ma kusan awanni 7 kenan da suka wuce, ya yi umarni cewa a cikin jiharsa a ci gaba da karɓar tsoffin takardun kuɗaɗen. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda dubbannin 'yan Najeriya suka fara cece kuce da kuma irin yadda wasu suke furuci akan cewa an ma fara rena musu hankali a ƙasar ta Najeriya, domin kusan kullum dai sa ake gaban su na faɗuwa, an rasa sanya su inda suka dosa. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton har ƙarshe game da halin da ƙasar ta Najeriya take ciki tun lokacin da aka fito da wannan sabon tsarin fasalin sauya kuɗin daga tsaffin takardu zuwa sabbi. Sannan daga ƙarshe dai masu sauraro, kar ku manta da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Babban bankin ƙasar ta Najeriya ya umarci bankuna da su ci gaba da karɓar tsoffin takardun kuɗin ₦500 da kuma 1,000, waɗanda yawansu dai ba zai zarta ₦500,000 ba. Shine katalle gwamnan babban bankin ya ba sauran bankuna umarni da su ci gaba da karɓa, a daidai lokacin da shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari jiya ya saki wani saƙo akan cewa dai iya tsohuwar 200 ce kacal za ta ci gaba da amfani a hannun al'umma. Sai kuma gashi kwastam yau gwamnan babban bankin sun sake sauya shawara tare da ba da damar a ci gaba da karɓar tsoffin takardun ₦500 da kuma 1,000 a bankuna, amma waɗanda yawansu bai wuce iya ₦500,000 ba kacal. Bankin na CBN ɗin ya bayyana haka ne a yau Juma'a bayan dai koke-koken da aka ta samu a faɗin ƙasar ta Najeriya kan wahalar da al'umma ke fuskanta wajen samun sababbin kuɗi, game da irin tashin-tashina da kuma ƙone-ƙone da wasu fusatattun matasa suka fara yi a yankunan ƙasar. Mai magana da yawun babban bankin ƙasar ta Najeriya wato Osita Nwanisobi ya tabbatar wa gidan jaridar BBC cewa da wannan bayanin akan cewa an ba da damar bankuna su ci gaba da karɓar ₦500 da kuma 1,000, wanda adadinsu bai fi kimanin ₦500,000 ba kacal. Sai dai a lokacin da yake tabbatarwa gidan jaridar BBC da matakin, Mr. Nwanisobi bai tantance ko akwai wani wa'adi na karɓar kuɗin ko kuma babu ba. A taƙaice dai bai bayyana wa gidan jaridar BBC akan cewa ga iya kwanakin da za a daina karɓar tsoffin takardun kuɗin 500 da kuma 1,000 ba. Dai ce ga iya takaitattun wa'adin da aka ɗiba domin a ci gaba da karɓar tsoffin takardun kuɗaɗen ba. A taƙaice dai bankuna dai za su ci gaba ne da karɓar tsoffin 500 da kuma 1,000, wanda adadinsu dai bai wuce kuɗi ₦500,000 ba. Hakanan bai yi ƙarin bayani kan dalilin da ya sa suka sanya CBN ɗin ya ɗauki matakin ba. Rahotanni daga wasu jihohin Najeriya dai sun bayyana cewa a gudanar da zanga-zanga kan ƙarancin sabbin kuɗi. An buƙaci jama'a su kai tsoffin takardun kuɗin nasu zuwa bankuna domin a musanya musu da kwatankwacin kuɗin amma sababbi. Sai dai tun gabanin wannan lokacin babban bankin ƙasar ta Najeriya ya yi hani ga 'yan Najeriya su riƙa cirar kuɗin da ya zarce ₦100,000 zuwa ₦500,000 a kowane mako ga kowane ɗan ƙasar ko ga kamfanoni. A ranar Alhamis ne shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya jawabi ga al'ummar ƙasar, inda ya bayyana tsawaita amfani da tsoffin takardun kuɗi na ₦200. Sai dai duk da haka wasu jihohi sun buƙaci al'ummar su ci gaba da amfani da tsoffin kuɗaɗen na ₦1,500 da kuma 200. Dama dai kotun kolin ƙasar ta buƙaci a ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin har sai lokacin da ta yanke hukunci bayan ƙarar da wasu gwamnoni a jihar Arewa suka shigar a gabanta. Haka zalika gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasir El-Rufa'i tuni da ya umarci al'ummar jiharsa da su ci gaba da karɓan tsoffin takardun kuɗaɗe ba tare da an daina karɓa ba, sakamakon duba da irin halin da dubbannin al'umma suke ciki da kuma yadda ƙasar take fama da matsalar taɓarɓarewar kayan masarufi, tare da yadda abubuwa suke ci gaba da tashi babu gaira babu dalili, duk dai akan wannan sauya fasalin kuɗin. Haka zalika shi ma dai gwamnan jihar Jigawa za ku ji shi ma yadda ya umarci al'ummar yankinsa da su ci gaba da karɓar takardun kuɗin. Gwamnatin Jigawa ta ce har yanzu tsofaffin takardun kuɗin ƙasar na naira 500 da kuma 1000 da babban bankin Najeriya ce sun daina aiki, kuma shugaba Buhari ya jaddada hakan, suna aiki a jihar har sai kotun ƙoli ta yanke hukunci. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin matasa da wasanni kuma da na al'adu, wato Ibrahim Mamsa, shine ya bayyana haka a wata sanarwa a jiya Alhamis. Gwamnatin Jigawar dai ta bayyana wannan matsayi ne da ke zaman bijirewa sanarwar da shugaban ƙasar, wanda a jawabin da ya yi a jiya Alhamis ya ce naira 200 ce daga cikin takardun uku, 200, 500 da kuma 1000 za ta ci gaba da aiki har zuwa ranar 10 ga watan Afrilu na wannan shekara. Sanarwar dai ta ce gwamnati ta samu labarin cewa wasu mutane da kamfanonin bankuna ba sa karɓar takardun tsoffin kuɗin a jihar, kuma hakan ya dame ta. Gwamnatin ta buƙaci jama'ar jihar ta Jigawa da su kai rahoton duk wani ɗan kasuwa ko wani kamfani ko banki da suka ƙi karɓar tsoffin takardun kuɗin na naira 200, 500 da kuma 1000 ga hukumar da ta dace a jihar ta Jigawa. Haka zalika dai shi ma wato Malam Nasir El Rufa'i na jihar ta Kaduna ya umarci al'ummar jihar da su ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗi na naira 500 da kuma 1000, bayan dai shi ma da shugaban ƙasar ya jaddada matsayin babban bankin ƙasar na soke amfani da takardun kuɗin. A wani jawabi da gwamnan ya yi ga al'ummar jihar a jiya Alhamis, jawabin da ke zama kamar na ƙalubalantar shugaban ƙasar, ya bayyana shirin canja kuɗin a matsayin wani makami da jigajigan jam'iyya mai mulki da makusantan shugaba Buhari suka bullo da shi domin dakatar da ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, wato Bola Ahmed Tinubu, ya samu nasarar zaɓen 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, wanda dai yanzu dai ba su fi kwatankwacin kwanaki zuwa 8 kacal ya rage a fara zaɓen ba. Gwamnan ya bayyana shirin a matsayi na rashin imani wanda ya haddasa talakawan ƙasar tsananin wahala, waɗanda ya ce su ne shirin yin tagayyara, suna shirin yin tagayyara. Ya ce shugabancin babban bankin ƙasar wato CBN ya yaudari shugaba Buhari da cewa bullo da shirin ne da nufin daƙil 'yan siyasa da suka tara maƙudan kuɗaɗe domin sayan ƙuri'u lokacin zaɓe. Gwamnan ya baiwa al'ummar jihar tabbacin su ci gaba da amfani da takardun kuɗin kamar yadda ya ce kotun kolin ƙasar ce ta bayar da umarnin a ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗi 500, 1000 da kuma 200 har sai ta ci gaba da sauraron ƙarar ta yanke hukunci akan matsayin da ta tsaya. Ya ce babu wani wa'adi da zai sa kuɗinsu su daina aiki, yana mai umartar jama'a su ci gaba da amfani da kuɗin, inda ya ce bayan zaɓe shi da sauran 'yan majalisa zaɓaɓɓu da hukumomin gargajiya za su tattara kuɗin daga hannun jama'a su miƙa su ga babban bankin domin a sauya musu zuwa sabbi. Ya ce doka ta tabbatar da cewa ko da nan da shekara 100 ne, duk lokacin da aka kai tsohon kuɗin dole ne a sauya da sabo, kamar da yadda 'yan Rufa'in ya jaddada wa al'ummar jihar ta Kaduna ko da nan da shekara 100 ne duk wanda yake da tsohon kuɗi ya tattara kayansa ya kai banki, dole sai an sauya masa. Masu sauraro dai duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kama dai da irin zanga-zangan da ya barke a ƙasar ta Najeriya sakamakon jaddada kalaman da shugaba Buhari ya yi akan tsoffin takardun sun daina aiki, da kuma kun yau kwatsam gwamnan babban bankin CBN wato Godwin Emefiele da kansa dai ya ba wa banki umarni da su ci gaba da karɓar takardun 500 da kuma 1000, amma sai dai waɗanda ba su gaza naira 500,000 ba kacal. Sannan dai kun ji yadda gwamnan jihar Jigawa ya umarci 'yan jiharsa da su ci gaba da karɓan tsoffin takardun kuɗi, duk wanda ya ki karɓa a kai ƙaransa gurin hukuma. Haka zalika kun dai shi ma yadda gwamnan jihar ta Kaduna wato Malam Nasir El Rufa'i shi ma ya bayar dama da a ci gaba da karɓan tsoffin takardun kuɗaɗe, duk wanda ya ki karɓa shi ma a maka shi a gaban hukuma, wanda dai ya ce cewa za a ci gaba da karɓan tsoffin kuɗaɗen ne dai daga nan har sama da shekaru 100, kamar yadda gwamnan jihar Kaduna ya bayyana. Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu akan wannan yanayin fasalin sauya kuɗin da kuma yadda aka jefa al'umma ƙasar ta Najeriya cikin halin inna lillahi sakamakon har yanzu 'yan ƙasar da sun gagara gane tsayayyar magana da kuma inda suka dosa, a ce ana karɓa, a ce ba karɓa, a ce kotu, a ce can, a ce can. Yasa dai masu sauraro kuma dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.